Sashen Hausa na BBC ke muku sallama shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa yau ne al'ummar Kiristoci a faɗin duniya ke bikin ranar farko ta bayan Kirsimeti da a Turanci ake kira Boxing Day. Za ku ji muhimmancin ranar. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada damuwarsa game da kare lafiyar fararen hula Falasɗinawa a zirin Gaza, a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin zafafa hare-hare. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe mutanen da suka yi garkuwa da su bayan sun kashe wato sun kwashe mutum takwas a harin da suka kai wa matafiya da ke kan hanyar zuwa Cirani a Jibiya da ke jihar Katsina.
Mutane sun yi shiri za su taho kasuwa, aka tare su a hanya, aka musu wannan ta'addin. Barayi ne, bandit masu bindiga. Ana ƙoƙari a an su ma gawawakin ma ɗauko su ma da aka kashe wannan mutane sai su zama hitina.
To wani binciken BBC ya gano cewa har yanzu akwai wasu sansanonin 'yan gudun hijira da ke da mutane a jihar Borno saɓanin ikirarin gwamnatin jihar na rufe su sakamakon dawowar zaman lafiya a garuruwansu.
Kowa ma ta abinci yake, ba sabulu, ba makarantar yara, ba abinci, ba ruwan sha.
Da kungiyoyi suna ba mu abinci a nan, amma yanzu ko ƙungiya ɗaya babu wanda take ba mu abinci a nan.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, to amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada damuwarsa game da kare lafiyar fararen hula Falasɗinawa a yankin zirin Gaza a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila ya sha alwashin zafafa kai hare-hare a yankin. Wata jami'ar ofishin Gemma Connell ta shaidawa BBC cewa fararen hular da sojojin Isra'ila suka ba wa umarnin ficewa daga tsakiyar zirin Gaza ba su da wata wato mafaka ko inda za su koma.
What we have seen in recent days is an instruction for civilians in a number of
Ta ce abin da muka gani a kwanan nan shine umarnin da ake bawa fararen hula na su fice, amma tambayar a kullum ita ce, to su fice su koma ina? Babu wani waje da ke da tsaro a Gaza. Wuraren da za su je ɗin ma ba su tsira ba. Tun da farko dai dangin sama da mutane 100 na Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su sun gudanar da wata zanga-zanga a wajen ma'aikatar tsaro a birnin Tel Aviv, inda suke gargaɗin cewa lokaci na ƙurewa na dawo da waɗanda aka kama. Ƙungiyar Hamas da kuma Islamic Jihad na Falasɗinawa sun ce ba za su shiga duk wata tattaunawar sasanci da Isra'ila ba har sai ta tsayar da hare-haren da take kaiwa Gazan. A cikin wata sanarwa da ɗaya daga cikin jagororin siyasa na ƙungiyar Hamas Izzat al-Rishq ya fitar, ya musanta wasu rahotanni da ke cewa ƙungiyar ta yi watsi da wani shirin Masar na tsagaita buɗe wuta. Mataimakin shugaban ƙungiyar Islamic Jihad Muhammad Al-Hindi ya ce ƙungiyarsa na maraba da duk wani yunƙuri na kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila. A ranar Lahadi jiya kenan Masar ta gabatar da wani sabon wato shekaran jiya kenan Masar ta gabatar da wani shiri na tsagaita buɗe wuta a matakai uku. Sai dai Mr. Al-Rishq ya ce al'ummar Falasɗinu ba su da sha'awar dakatar da buɗe wuta ta ɗan lokaci face cikakkiyar tsagaita wuta. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce ta kai wani harin ramuwar gayya a kan ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran a Iraƙi, bayan wani hari da suka kai kan sansanin jiragen saman sojin Amurka na Erbil, wanda ya raunata sojojin Amurkar uku.
In a statement, the U.S. Defense Secretary Lloyd Austin said that the strikes.
Wakilin BBC ya ce a cikin wata sanarwa da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya fitar, ya ce an kai hare-haren ne kan wasu wurare uku da ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su, kuma martani ne ga hare-hare da dama da suka kai kan sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Yaƙin da Isra'ila ta kaddamar kan Falasɗinawa a Gaza da ya haifar da zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya, inda ake samun fargabar rikicin na iya faɗaɗa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai sun kashe akalla mutane 113 a wasu jerin hare-haren da suka kai kan al'ummomi a tsakiyar Najeriya a yaƙin da wato a yankin da ke fama da rikicin addini da na ƙabilanci. Wani jami'i a jihar Plateau ya ce an kai hare-haren ne kan akalla al'ummomi 20 tun daga ranar Asabar, kuma aka ci gaba da kai hare-hare har zuwa safiyar Litinin.
Ƙungiyoyin 'yan fashin daji sun sha kai hare-hare a ƙauyukan domin yin fashi da kuma satar jama'a. Haka kuma ana samun takun saka tsakanin makiyaya da manoma waɗanda ke barin arewacin ƙasar suna kwarara yankin sakamakon kwararowar hamada. Dakarun Kurdawa na Siriya da ke kula da arewa maso gabashin ƙasar sun ce an kashe mutane takwas tare da jikkata wasu 18 a hare-haren da jiragen yaƙin Turkiyya suka kai cikin kwanaki ukun da suka gabata. Ranar Asabar ɗin da ta wuce ne Turkiyya ta sanar da kai wasu sabbin hare-hare a yankunan Kurdawan na Siriya a matsayin ramuwar gayya kan wasu hare-hare biyu da aka kai kan sansanoninta da ke arewacin Iraki, waɗanda suka yi sanadin mutuwar sojoji 12. Ankara ta zargi mayaƙan Kurdawa da kai waɗannan hare-hare. Magana da yawun dakarun Kurdawa na Syrian Democratic Forces, Farhad Shami, ya ce mutanen takwas da harin ya ritsa da su fararen hula ne, kuma harin na Turkiyya ya lalata cibiyoyin farar hula sama da 25. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai a gyara zama inda za mu je ga rahotanni. Amurka ta nuna jin daɗinta akan rahotannin da ke nuna cewa an gano jagoran adawa na Rasha da ke garkame Alexei Navalny bayan daina jin ɗuriyarsa tsawon makonni. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta nuna matuƙar damuwa akan yanayin lafiyarsa. Ga Umaima Sani Abdulmumin da ƙarin bayani.
An ba da labarin gano Alexei Navalny a raye cikin ƙoshin lafiya bayan da fari an riƙa samun wasu bayanai da ke nuna cewa an neme shi an rasa a gidan yarin da ake tsare da shi. Tun a farkon watan Disamba rabon da a ga Mr. Navalny, sai dai a yanzu mahukunta na cewa sun san inda yake. Lauyoyin Mr. Navalny sun ce yanayi ne mai wahala a ci gaba da samun bayanai a kansa, bayan sauya masa matsuguni zuwa wani gidan yari da aka yi amfani da shi tun zamanin mulkin mallaka da ke ƙauye a arewacin Siberia. Babban jami'in Navalny, Leonid Volkov, da ke hijira a Lithuania, ya ce samun bayanai kan Navalny ya yi musu matuƙar wahala a yanzu.
It's been just a hard work.
Ya ce aikin ya kasance mai matuƙar wahalar gaske ga tawagar lauyoyinmu saboda mun aike saƙonni sama da 600 a faɗin Rasha. A wasu lokutan akan samu amsa, wasu lokutan kuma a yi mana baris, babu wanda ke tanka mu. A hakan muka yi ƙoƙarin gano wasu mutane da muka riƙa aike lauyoyinmu su tattauna domin fahimtar yanayin da Navalny ke ciki.
Was the answer.
Ya ce gidan yarin da aka aike Mr. Navalny a yanzu na tattare da akuba da azabtarwa.
It's one of about 30 prisons in Russia.
Wannan wuri ya kasance ɗaya daga cikin fursunoni 30 a Rasha da ake azabtar da mutane. Irin wannan wurare sun kasance inda ake ajiye manyan kasurguman masu aikata kisa, fyaɗe da sauran muggan laifuka. Ba wuri ba ne da ya kamata a ce mutum na rayuwa ko zama waƙafi ba. Lokacin sanyi ana azabtuwa, haka kuma lokacin zafi. Ga uban sauro da tarin abubuwan cutarwa. Babu dalilin riƙe mutane kamar a zamanin mulkin mallaka cikin azabtarwa da rashin imani. Babu hujja a nan. Mr. Navalny, wanda ya kasance maki ga shugaba Vladimir Putin tun a shekara ta 2021, ake garkame da shi a gidan yari bayan yanke masa hukuncin ɗaure shekara 30 kan laifukan da duniya ke Allah wadai.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. A Najeriya kuwa, al'ummar yankin Jibiya a jihar Katsina sun ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutanen da suka yi garkuwa da su bayan sun kashe mutum takwas a harin da suka kai wa matafiya da ke kan hanyar zuwa cin kasuwar Jibiya. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ɗauke da muggan makamai, inda kuma suka raunata wasu mutum huɗu. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Mutanen yankin na Jibiya sun ce maharan sun kai harin ne a ƙauyen 'Yan Gayya, inda suka tare hanya suka kashe mutum takwas da ke kan hanyar zuwa cin kasuwa. Suka kuma tafi da wasu mutum biyu waɗanda daga baya aka tsinci gawarsu a cikin daji. Kamar yadda sarkin arewan Katsina, hakimin Jibiya, Alhaji Rabi Rabiu ya min ƙarin bayani.
Wannan hari an kai shi a yankin Magaji Yan Gayya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum takwas daga cikinsu, kuma suna asibiti. Da sai ranar Lahadi mutane sun yi shiri za su taho kasuwa, aka tare su a hanya, aka musu wannan ta'addin. Barayi ne, bandit masu bindiga. Yanzu dai hankali ya dan kwanta saboda ana ƙoƙari a an su ma gawawakin ma ɗauko su ma da aka kashe wannan mutane sai su zama hitina. Da kyal aka samu aka ɗauko su daga cikin gawawakin.
Saboda me?
Su yan bindiga sun ce ba su yadda a ji a ɗauko gawawaki ba.
To ya aka yi aka karɓo gawakin?
To jami'an tsaro suka shiga wajen.
Dama akwai jami'an tsaro ne har suka kai harin kuma?
A jami'an tsaro daga nan Jibiya suka kai ɗauki.
An ce sun saci mutane, su waɗanda aka sata fa?
To wanda aka sata ma ce waɗannan mutane ma da aka ɗauka mutum biyu an ce ma an halbe su. Da suka tafi da su kuma suka kashe su.
Rundunar 'yan sandan jihar Katsina dai ta tabbatar da faruwar lamarin, kuma kakakin rundunar ASP Abubakar Sadiq ya ce tuni jami'an su suka shiga farautar 'yan bindigar.
A halin yanzu mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tura dakarun su zuwa wannan guri bisa ga umarnin tabbata cewa duk wanda ke da hannu a cikin wannan hari an kamo su kuma an gurfanar da su gaban kotu domin su fuskanci hukuncin abin da suka aikata.
Kamar ba jami'an tsaro ne a hanyar har suka tare hanya suka kashe mutane?
Akwai jami'an tsaro a wannan yanki wanda ke gudanar da sintiri na musamman. Sai bayan harin jami'an namu suka samu labari, a yayin da ko da suka samu rahoto suka garzaya gurin don kai ɗauki, a wayannan ɓata gari tuni sun ruga. Amma dai a halin yanzu jami'an namu suna iya bakin ƙoƙarin su don a kamo su a kuma gurfanar da su gaban kotu domin su fuskanci hukuncin da ya dace.
Kamar suna cewa akwai waɗanda aka tafi da su kuma mutanen yankin na tunanin ko an kashe su, ana ƙoƙarin karɓo gawarsu, amma abun ya gagara.
Mutane takwas aka suka rasa ransu a sanadiyar wannan hari, sai kuma mutane huɗu da aka raunata. A kawo yanzu duk da rundunar na kan gudanar da bincike, babu wasu mutanen da aka yi garkuwa da su.
Mutanen yankin na Jibiya dai sun ce suna buƙatar ɗauki sakamakon yadda hare-haren 'yan bindigar suka dawo bayan sun ɗallafa, kamar da hakimin na Jibiya ya shaida min.
Wallahi wannan matsalar tsaro tana nan dai, sai abin yayi kamar ya lafa kuma sai ya dawo. Muna neman gwamnati ta shigo ciki ta ƙara taimaka mana, dama tana yi, ta ƙara taimaka mana a samu zaman lafiya a wannan yanki namu.
Jibiya dai na kan iyaka da jamhuriyar Nijar, haka kuma ƙaramar hukumar ta Katsina na kan iyaka da yankin Zurmi na jihar Zamfara mai fama da hare-haren 'yan bindiga. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To nan dai na faruwa ne yayin da ake ci gaba da shagulgulan Kirsimeti, kuma yau ce ranar Boxing Day, wato kwana guda bayan Kirsimeti, inda al'adance mabiya addinin Kirista ke raba kyautuka na musamman. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya tuntuɓi Reverend Lawal Ibrahim Tsanyawa na cocin ECWA, inda kuma ya masa ƙarin haske game da muhimmancin ranar ta Boxing Day.
To mahimmancin ta dai ana jaddada zumunci da miƙa kyautai, kamar yadda lokacin da aka haifi Isa Almasihu akwai wasu masanan taurari waɗanda da suka zo aka nuna Allah ya nuna masu za a yi wannan haihuwa ta Yesu Almasihu. To da suka zo suka ga inda jaririn yake, sai suka miƙa, sun zo da kyautai, to sai suka miƙa wannan kyautai suka bashi. Bayan sun gama masa sujada sai suka miƙa wannan kyautai, wanda kuma muna kwaikwayon wannan miƙa kyautar da aka yi a ranar Christmas, kashe garin Christmas, wannan shine.
Wato a irin wannan ranar kenan.
Eh.
To kamar akwai wasu ayyuka da ake so ko abubuwa baya ga ziyara da kuma kyautayi ɗin da za a ƙara a kai haka?
To na farko dai ayyukan da ake yi dama ana sa kai ga addu'o'i na nemo wa ƙasa alheri, wato kaman zaman lafiyar ƙasa, yadda Allah a cikin da yake ana kusa da ƙarshen shekara, ana ban kwana da tsohuwar shekara, an yi wa Allah godiya akan jagorancin da ya yi, ana kuma bege sabuwar shekara da za ta zo, ana addu'o'i yadda Allah zai iya samu za mu ƙara tsohuwar shekara lafiya mu shiga sabuwar shekara, Allah ya mana jagoranci. Kuma ana yi wa ƙasa addu'a da shugabanninta duka baki ɗaya.
To kaga jiya an yi Kirsimeti, yau kuma ana Boxing Day. Kamar me ya kamata ba ga addu'o'i su Kiristoci masu bi su ɗabi'antu da su?
Na farko dai ana so a yi biyayya, biyayya da addini, abin da addini ya shimfiɗa a bi shi sau da ƙafa. Ana addu'o'i, ana taimaka ma waɗanda suke da buƙata cikin wannan rayuwa. Sannan akan tuna da gwauraye, marayu da mabukata.
Kamar ana zuwa coci ne haka a addu'a ko a gida ake yi a Boxing Day ɗin?
Ya danganta bisa ga yadda shugabannin addini suka shirya. A wasu wurare akan shirya a yi babban biki a ranar, kuma ba wai biki ba ma ikkilisiya ɗaya ba, ikkilisiyu za su haɗu ɗariƙu daban-daban sai haɗu a yi zumunci a ƙarƙashin kan tuta kuwa ita ce gicciyen Almasihu, cross na Almasihu, a ƙarƙashin shi ake haɗuwa.
Akwai za ka ga a cikin bukukuwan Kirsimetin nan wasu kan yi wasa da mota da a cikin murna ko a yi shaye-shaye haka da sauransu. Ban sani ba me koyarwar Yesu Kiristi ta ce akan wannan?
Waɗannan haram ne, musamman maganar giya ko wasu abubuwa da ba su wannan ba su ma a cikin littafin mai tsarki. Wannan al'adu ne da waɗansu suka ɗauka Suke yi, amma ba maganar Allah ba ce. A Kirsimeti abin da ake da mu fastoci, abin da muke bi maganar Allah, kuma ita muke koyarwa, kuma ba inda muka buɗe ko aje a sha giya ko aje a yi wani wasan da zai kawo halaka wani ko dai wani abu da zai kawo wani damuwa, ba su a cikin littafin mai tsarki.
Reverend Lawal Ibrahim Tsanyawa kenan na cocin ECWA a hirarsa da Zaharuddin Lawan. Masu yanzu agogonmu na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada damuwa game da kare lafiyar fararen hula Falasɗinawa a yankin Zirin Gaza. Tumadalla. Idan muka je Jamhuriyar Nijar, masana ne suka fara tsokaci akan matakin gwamnatin mulkin sojin ƙasar na dakatar da ƙasar daga cikin ƙungiyar OIF da ta ƙunshi ƙasashe masu aiki da harshen Faransanci. Masanan dai na masu ganin cewa tun farko ƙungiyar ta makaro domin ƙoƙarin lalubo hanyoyin magance rikicin siyasar ƙasar ta diplomasiya. Kamar yadda Abdulrahman Alkasim mai sharhi kan harkokin diplomasiya ya shaidawa Cima'ila Isufu.
Tana iya cewa ita wannan ƙungiya ta Francophonie ta ƙasashe masu amfani da harshen Faranshi ana iya cewa ta makaro. Ɗauki ne ta kawo a lokacin da ita ake ganin ƙasashen duniya suna ware Faransai, suna amincewa ga hukumomin na sojoji na Jamhuriyar Nijar. Ita kuma lokacin nan ne sai ta zo ta ce mu ma muna nan ba mu amince ba, kuma mun mamaye da ƙasar saniyar ware. To muharin ita kenan ƙasa ita ma ta ɗauki wannan matakin cewa to kun maida mu saniyar ware, to mu ma mun maida ku tumkiyar ware, ba za mu ƙara aiki da kuma babu wani wakilcin ku da za mu ƙara amincewa da shi bisa cikin kowace tattauna. Kin ga abin ya zama yanzu kashi biyu, ko da ita ƙasar ƙungiyar daga baya ta ce ta dawo ta amince ta maido Jamhuriyar Nijar, to kenan ita kuma ita ma Nijar sai an jira daga ɓangaren ta ta ce ita ma ta amince ta dawo da ƙungiyar cikin tsarin ta yadda.
To Abdurrahman, wani amfani ne ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar ke samu daga ita wannan ƙungiya ta OIF ta Francophonie?
To babban abin da ya kamata a sani, ita dama dai ƙungiyar babban aikinta shine yaɗa harshen Faranshi ko ina. Amma dai su ƙasashen namu bisa abin da yake bayyane ko ga talaka ko ga hukuma haka wani abu na kusa, gaskiya ba iya cewa gashi abin da yake cewa kamar Nijar shekara ta 2005 an shirya wasanni na ƙasashe masu amfani da harshen Faranshi, to kuma lokacin nan an ga an yi gine-gine da sauransu. To kuma banda shi an wuce wurin. A ita kuma ƙungiyar cikin yawan mutanen da ke da kwai na ƙungiyar masu aiki da masu amfani da harshen Faranshi, akasaransu Afirka take. Babbar ƙasa cikin ƙungiyar ita ce Congo, saboda ita ce ƙasa mai amfani da harshen Faranshi wadda ta yi kowane yawan mutane. Amma kadar cewa a ce kamar Nijar da Mali da Burkina su janye daga cikin wannan ƙungiya, to za ta koma baya ƙwarai daga cikin yawan mutanen da ke amfani da harshen.
Abdulrahman Alkasim kenan mai sharhi kan harkokin diplomasiya a Jamhuriyar Nijar. To idan muka sake komawa Najeriya, shekarun da aka kwashe mayaƙan Boko Haram na kai munanan hare-hare a ciki da wajen jihar Borno a arewacin Najeriya sun tilastawa dubban mutane tserewa daga mahallansu. Akwai 'yan gudun hijira da dama a wasu sansanoni da jihar ta kafa da taimakon ƙungiyoyin agaji. To sai dai a yanzu da zaman lafiya ya ƙara inganta a garuruwansu, gwamnati ta ce ta rufe su. To sai dai wani binciken BBC ya gano cewa har yanzu akwai wasu sansanonin da mutanen ke ci gaba da rayuwa. Badriya Tijjani Kalarawi ta ziyarci sansanin 'yan gudun hijira na Madina da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar ta Borno, da kuma rahoto na musamman da ta haɗa mana.
Nan yara ne ke wasanni a ƙarƙashin bishiya duk da irin zafin ranar da ake zabgawa a birnin Maiduguri. Wasu ne daga cikin ɗaruruwan da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira mai suna Madinatu da ke yankin ƙaramar hukumar Jere a birnin na Maiduguri. Kusan a iya cewa Madinatu na ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira ƙalilan waɗanda suka rage a wannan birni.
To nan ina sansanin 'yan gudun hijira na Madinatu da ke birnin Maiduguri na jihar Borno. Wannan dai ɗaya ne daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira da suka daɗe suka rage wanda hukumomi ba su rufe su ba. Iya abin da nake gani, wato matsugunai ne aka gina su, an yi musu ƙofofi na langa-langa, waɗansu akwai rufi a ciki, kuma ina iya ganin mata da ƙananan yara da tsofaffi suna zaune ne a gindin bishiyoyi saboda tsananin ranar da ake ciki. Yanayi ne mai tada hankali kaga waɗannan mutane a wannan gurin, kuma waɗannan mutane sun fito ne daga sassa daban-daban na jihar Borno sakamakon tada ƙayar bayan mayaƙan Boko Haram. A nan suke rayuwa da su da 'ya'yansu da maza da 'yan mata da 'yan yara. Waɗansu suna ta ɗinkin hula, waɗansu daga ciki suna ɗan daka haka. Daga ganin dai rayuwar akwai damuwa da rashin samun kwanciyar hankali a wannan zama da suke.
Yanzu bayan gida ma wannan ana ƙarancin shi da dama, wani iskan da aka yi gaba ɗaya duk ya zuzzube.
Fatima matashiya ce da mahaifinta ya rasu akan hanyar su ta yin hijira bayan mayaƙan Boko Haram sun farwa garinsu. Cikin rawar murya, Fatima ta shaida min abin da ya faru da kuma yadda ta tsinci kanta a cikin wannan sansani. Shekara ki nawa, Fatima?
15. Daga Kirenowa.
Me ya faru a lokacin da kuka zo nan?
Ya to abubuwa ya faru da dama.
Akwai wanda zaki iya tunawa?
To dai lokacin da muka zo ba mu zauna a nan ba, Haɗeja muka tafi. A can muka zauna, to ba mu daɗe da zuwa nan ba. A nan zuwan mu dai bai wuce shekara 4 ne ba.
Shekara ki nawa lokacin da kuka baro ainihin garinku?
5. A lokacin
Shekara ki 5 a lokacin?
Eh.
A nan tare da iyayenki kike?
Tare da mamata nake.
Ina mahaifinki?
Baya nan.
Shi ba a nan sansanin yake ba?
Harin muka yi hijira da shi ya rasu.
Harin 'yan Boko Haram ne ya ritsa da shi?
Su waye? Muna tafiya kan Haɗeja. Rashin lafiya.
Yanzu ke da mahaifiyarki ne kuke zaune a nan?
Eh. Rayuwa ana cikin matsala, abubuwa da dama.
Kamar da me da me kenan?
Ana neman gurin karatu haka, ba wurin karatu yayi kaɗan a nan ɗin. Ana neman abinci ma duka da dama. Ruwa haka duk ana nema. To wasu za su je tallar ruwa, wasu za su yi sana'a, wasu alale, wani miye miye gyaɗa, so duka da shi ne ake rayuwa. Mai biski haka a kawo kuɗi a je a siya biski haka, su wannan dankali, su wake, duk shi ne ake siya a ci.
Da dama dai yaran da suke wannan sansanin sun tsinci kansu a wurin ne kawai ba tare da suna hakikanin yadda aka yi suka samu kansu a wurin ba, saboda ko dai suna goyon aka zo da su ko kuma a nan aka haife su.
Daga Baga.
Tun yaushe kuke wannan sansanin?
Mun daɗe wallahi.
Aliyu ba zai wuce shekara 8 zuwa 9 ba, ya ce shi ba ma zai iya tuna komai kan halin da iyayensa da 'yan uwansa suka shiga ba a lokacin da 'yan Boko Haram suka kai wani hari a garinsu.
Boko Haram ne suka koro mu.
Ali, lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai hari Baga, a lokacin da girman ka haka ne?
A.
Nan shekarar ku nawa?
An shekarar mu mun kai shekara ne kamar 8.
Da zarar ka kalli maza da mata, manya da tsofaffi, har da ƙananan yaran da ke wannan sansanin, zaka gane yunwa da baƙin talauci sun samu wurin zama. Kuma ko tambayar su yi abin da suke buƙata na rayuwa, abinci shine na farko a jerin bukatunsu, kuma abin da Aliyu ya fara shaida min kenan.
Ban ma samun abinci gaskiya.
Sai kuma me?
Sai kayan muna akwai kayan aiki da ana ba mu, yanzu an daina ba mu su.
Kayan aikin me?
Kamar irin abin dafa abinci haka. Yanzu sai mun je bara ma sannan muke sa.
Yanzu idan ba ku je kun yi bara ba, ba kwa iya cin abinci ne?
A'a, muna samun kuɗi.
A nan sansanin tare da mamanka kake da babanka?
Eh.
Ku nawa ne a gidanku?
Mu biyar ne har da mamata da babana.
Wani abin tayar da hankali ga yara ƙanana da ke wannan sansani shine rashin zuwa makarantar zamani. Daure da koɗaɗɗen zani da wata rigar bulawus da adikon da suka ji jiki saboda tsufa. Falmata ce ta faɗa min shekarar su kusan 10 a wannan sansanin da 'ya'yanta, ta kuma shaida min irin kuncin da suke ciki a wannan wuri.
A'a, ni lokacin da na zo ma ni bani da mai gida, na zo da yara na marayu, dukan mun ɗauko yaran mu marayu ne.
'Ya'yanki nawa lokacin da kika zo nan?
'Ya'yana bakwai ne.
Dukan su kika taho da su a nan?
Dukansu na akwai biyu sun rasu, tara ne tukunna, yanzu bakwai da gare ni.
Me ya faru lokacin da kuka baro can garin naku?
Eh to, lokacin da muka baro garin nan ba a cikin hankali ba ne, saboda da asuba ma muka fito. Akwai wanda suka tafi tafiyan kafa, sun wuni suna tafiya, sun kwana suna tafiya. Tukunna muka iso, akwai wani ƙauye ana ce mai Kanan ma da gudu. Akwai wanda aka harbe, wa'ansu sun ji ciwo, wa'ansu ma sun mutu. A rayuwar nan da muke ciki yanzu kawai sai dai a hankali. Saboda yanzu kowa ma ta abinci yake, ba sabulu, ba makarantar yara, ba abinci, ba ruwan sha, gabaki ɗaya yanzu dai muna nan cikin rayuwa kawai dai biya, sai dai mu ce mun gode wa Allah.
Yanzu ke da 'ya'yanki gabaki ɗaya wuri guda kuke rayuwa?
Eh, wurin mu guda ɗaya.
Ya yanayin rayuwa yake? Kukan zauna ku tuno lokutan da abubuwa suke da sauƙi lokacin kuna gida idan kuka kwatanta da yanayin da ake ciki a yanzu?
To yanzu kam sai dai haƙuri. Dama yanzu kam a yanda tun da ka zo ka yi gudun hijira ka zo, dole yanda kake da ba zai zama ɗaya ba. Da abinci sai ya kai wannan tsoro. Yanzu ya zama to abu a bare Allah ne, wata ran za a samu, wata ran ba za a samu ba ma, ko ba ku ci ba za ku kwanta.
Babban abin tashin hankali a nan shine yawaitar yi wa 'yan mata fyaɗe, wasu kaddara ta faɗa musu ta ɗaukar ciki har da haife shi, kamar yadda shugabar mata a wannan sansanin 'yan gudun hijirar ta shaida min.
Sunana Hadiza Ciroma. Ni ce woman leader a Madinatu. Akwai dai wanda na san da shi saboda suna kaiwa CCM cases din, idan case din ya faru, in ma mu ne muka ji, muna iya kaiwa mu ce mutanen su kai kara wajen CCM. Da farko kan mutane irin wannan abin ya faru suna ɓoye.
Kamar misali iyayen yaran?
Eh, ba za su so maganar ta fito ba, amma kuma da ke ana faɗa a faɗa yau a faɗa gobe, ana wayar mutane kai, mutane sun gane, suna kaiwa wajen CCM. Don a kwanakin nan ma ina ga an samu cases ya kai ko guda uku ne irin wannan, yaran har ma sun haihu suna riƙe da yaran a hannunsu.
Kuma a nan sansanin kuɗin. Wani irin yanayi iyayensu suke shiga ko kuma su karan kansu yaran?
Gaskiya yaran kan suna shiga takura sosai, amma da ke akwai Ministry of Women Affairs wanda suke zama a ofis ɗin nan da kuka bari a gurin, suna zama da iyayen yaran kuma suna ɗaukar responsibility yaran su kai su asibiti, duk abin da zai same su yaran suna zuwa su same su, don wasu yaran iyayensu suna gallaza musu, suna dukan su hakan nan. To su kuma in sun zo wajen su suka faffaɗa musu, ana nuna wa iyayen cewa Allah riga ya kaddara haka, kar su kyamaci 'ya'yansu kaza kaza.
Da yake lokacin da muka je wannan sansani rana ta kwalle, ba mu samu tarin mazaje ba, kasancewar sun ba zama neman abin da za a kai bakin salati. To amma kuma mun samu ganin Abba Gana wanda ya shaida min kuncin rayuwar da suke fama da ita da rashin tudun dafawa.
Ni dai matana ɗaya ne, ina da yara bakwai kuma akwai yaran 'yan uwana tare da ni.
Kuma duk ƙarƙashin kulawarka?
Eh.
Kenan tare da su kuka taho baki ɗaya da za ku baro Bama?
Eh, tare da su duka mun zo tare. Aka kore mu daga Bama gaba ɗaya din zai kai shekara 9.
Yaya rayuwa take a nan ɗin?
Da farko lokacin da muka zo nan dai ana kula da mu sosai, amma yanzu muna cikin tsadar rayuwa, muna cikin kunci gaskiya. Da ƙungiyoyi suna ba mu abinci a nan, amma yanzu ko ƙungiya ɗaya babu wanda take ba mu abinci a nan.
Ba wata sana'a da kuke yi?
Sana'a da dai tun farko a can muna sana'a, amma yanzu a nan ba mu da abun da za mu yi sana'a da shi.
Ɗaya daga cikin ƙorafin da mazauna sansanin 'yan gudun hijira na Madinatu suka yi shine wofintar da su da hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Borno ta yi musu. Hasali ma sun ce an ɗauki watanni ba tare da sun kai musu tallafin ƙwayar hatsi ba.
Da sun daɗe ba su dawo ba su ba mu abinci ba, mun tuntuɓe su, suka ce da insha Allah za mu yi magana da za su yi magana da manyan su, za su yi mana wani abu.
Duk ƙoƙarin da BBC ta yi na samun ƙarin bayani ta bakin shugabannin da wannan lamari ya shafa a jihar ta Borno, haƙar mu bata cimma ruwa ba. Dama dai gwamnatin Baba Gana Umara Zulum ta ce rufe sansanonin 'yan gudun hijira shine kaɗai hanyar da za a farfaɗo da garuruwa da ƙauyukan da rikicin Boko Haram ɗin ya ɗaiɗaita. Sai kuma wani batun na cewa ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu na taka muhimmiyar rawa wajen share mazaunin da 'yan gudun hijirar suka yi. Sai kuma batun aikata muggan laifuka da zargin wasu mazauna irin waɗannan sansanoni na haɗa kai da Boko Haram domin ci gaba da ayyukansu. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa daga Maiduguri a jihar Borno Najeriya.
To da wannan ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin namu na safe, sai kuma nan da minti 30 za mu sake dawowa a shirinmu na hantsi. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin da Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.